Wannan kenan. Sai magana ta ƙarshe da yi akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ganin shi ma lokacin yana so ya ce suna cikin ahlul fatara ne, sai ya ce yan aljanna ne. Kuma wannan mu ma shine matsayinmu. Mun sha faɗa maka ce Allah ya fi kowa sanin maslahar bayi. Shekara 23 ƙur'ani yana sauka, babu inda a cikin Alƙur'ani Allah ya yi magana akan iyayen manzan Allah, dan babu wani abu da ake so al'umma ta koya. Da akwai wani abu da an saukar da ayoyi kamar yadda aka yi magana akan baban Annabi Ibrahim a Ƙur'ani. To tun da ko kaga Allah ya yi shiru akan ta shekara 23 wahayi na sauka, to mafi alheri ga al'ummar musulmi su ma su ja bakinsu su yi me? A bar ma Allah hukunci sai idan an haɗu a me? A lahira. A matsayinka na musulmi, idan an je lahira, me ka fi kyautata zato a wajen Allah akan iyayen ma'aiki? Kana ganin Allah wuta zai sa su ko aljanna zai sa su? Duk abin da muke fata Allah subhanahu wata'ala da mu da su, Allah ka sa mu haɗa aljanna. Wannan shine magana da zan yi na ƙarshe. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, yadda kowa ya zo nan lafiya, Allah ya mayar da kowa lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.